Iya wannan abin kirkin da bawan Allah nan yayi, yanzu haka ladan tina ne yana bin shi baya da suwan shi. Na san cewa ma yanzu haka da yawan ƙwace wanda shi kallon bidiyon akwai wanda yake amfani da Jaiz Bank. Duk wanda yake amfani da Jaiz Bank, yanzu haka zai faɗa maka cewa Jaiz Bank banki ne wanda ba sa charges ɗin irin maintenance fee ɗin da ake da dai wasu charges dai wanda bankuna suke yi. Sannan kuma Jaiz Bank shine banki kaɗai a Najeriya wanda aka je ka ci bashi dai ba za a ƙara maka ko sisi kuɗin ruwa akai ba. Kaga an taɓa maka kuɗin ka a wannan banki, to wannan caji ne ta halal wanda wannan kuɗin bai saba ma addini ba. Duk wani doka sannan kuma duk wani tsari da wannan banki suke yi, suna yin shi akan tsarin addinin Musulunci. To kusa da cewa wannan bankin su marigayi Amin Ɗantata ne suka kawo ta Najeriya, wanda su suka gina ta arewacin Najeriya, a yanzu ma 'yan kudancin Najeriya ma suna amfana da ita. So da yawa mutane suna korafin cewa wani zuba ana ɗaukar musu kuɗi a banki suka rasa, to amma kuma ba za ka taɓa jin wannan korafin a bakin mai amfani da Jaiz Bank ba. Kada yanzu cika kura surutu, barin kai karken labarin. A yanzu duk wani wanda yake amfani da Jaiz Bank, wanda kuma ya kasance an samu shi wani irin kamar a ce haraji da wani gwamnati suka ce sai masu bankuna sun biya, to su Jaiz Bank sun biya maka. Sannan kuma wannan abin duk wata ake biya, lada nawa shi wannan zai samu a sanadiyan wannan abin kaɗai?
Wannan shine kaɗan daga abubuwan da ke faruwa da wannan attajiri, wato kuma mutumin kirki, Ɗantata kenan, Alhaji Ɗantata, wanda a halin yanzu an kai shi ƙasar Saudiyya, ana shirin yi masa wato sallah, sannan a binne sa a ƙasa mai tsarki. Bai jima ba da kai shi, yanzu haka ana can ana shirye-shiryen yadda za a yi a binne shi. Fatanmu sai dai mu ce Allah ya ji ƙansa ya kuma masa rahama. Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Mu ma idan tamu ta zo, Allah sa mu cika da imani, sannan mu cika da kalmar shahada. Ku yi ƙoƙari ku yi sharing na wannan bidiyon, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa a wannan tasha tamu mai albarka. Mun gode.
Iya wannan abin kirkin da bawan Allah nan yayi, yanzu haka ladan tina ne yana bin shi baya da suwan shi. Na san cewa ma yanzu haka da yawan ƙwace wanda shi kallon bidiyon akwai wanda yake amfani da Jaiz Bank. Duk wanda yake amfani da Jaiz Bank, yanzu haka zai faɗa maka cewa Jaiz Bank banki ne wanda ba sa charges ɗin irin maintenance fee ɗin da ake da dai wasu charges dai wanda bankuna suke yi. Sannan kuma Jaiz Bank shine banki kaɗai a Najeriya wanda aka je ka ci bashi dai ba za a ƙara maka ko sisi kuɗin ruwa akai ba. Kaga an taɓa maka kuɗin ka a wannan banki, to wannan caji ne ta halal wanda wannan kuɗin bai saba ma addini ba. Duk wani doka sannan kuma duk wani tsari da wannan banki suke yi, suna yin shi akan tsarin addinin Musulunci. To kusa da cewa wannan bankin su marigayi Amin Ɗantata ne suka kawo ta Najeriya, wanda su suka gina ta arewacin Najeriya, a yanzu ma 'yan kudancin Najeriya ma suna amfana da ita. So da yawa mutane suna korafin cewa wani zuba ana ɗaukar musu kuɗi a banki suka rasa, to amma kuma ba za ka taɓa jin wannan korafin a bakin mai amfani da Jaiz Bank ba. Kada yanzu cika kura surutu, barin kai karken labarin. A yanzu duk wani wanda yake amfani da Jaiz Bank, wanda kuma ya kasance an samu shi wani irin kamar a ce haraji da wani gwamnati suka ce sai masu bankuna sun biya, to su Jaiz Bank sun biya maka. Sannan kuma wannan abin duk wata ake biya, lada nawa shi wannan zai samu a sanadiyan wannan abin kaɗai?